Maza, don girman Allah ina kira gare ku, ku fito mu yi aure. Wannan rayuwar da ake yi ba aure bai yi ba fa.
Dan Allah dan Annabi ku taimaka mana, wallahi mu muna son aure.
Don Allah. Don Allah ku dube ni, ni zan kaɗa ziya ko ban yi ba, don Allah ku fito mu yi aure. Don Allah ku taimaka ku aure ni, kun ganni fara faran mata alkyabban mata.
Wallahi 15,000 kawai ku kawo mun aminta. Ba mu tsawwala ba mun ce
Ni yanzu ma fa ajalan na ce, ba lakadan ba, ajalan na ce.
Kai, na yadda. Kun san me? Wallahi tallahi saurayi kyakkyawa bala'i ne.
Masifa ma ƙawata, faɗa musu.
Yanzu
Ni ba na ƙara kula saurayi mai kyau, ni baƙin saurayi nike nema, mummuna mai pimples ga fuska, don me zan yi soyayya da mai kyau? Mai kyau bala kyau masifa ce.
Yawwa shi Kuma na daina soyayya da saurayi. Sai dai in samu sugar daddy, shine daidai na.
Wanda zai ban 300,000, 250,000, ya ban miliyan 1 da mota.
Ba wanda zan bashi kuɗi ba, ba wanda zai ce man na masa abu ba.
Ba wanda zai ce min, "Baby, na je shopping, kuɗi na ya ɓace ba, dan Allah ki tura min kuɗi."
Ba wanda zai ce na siya masa takalmi ba ko hula.
Ranar Valentine ya ce, "Baki bani Valentine gift ba."
Balle shine ya kamata a ce ya bamu, ba shi mu ne ya kamata a ce mu bamu.
Samari masu kyau, wallahi duk wacce ke da saurayi mai kyau, bari in gaya muku, wallahi baya son ta. Tun macen da ke da saurayi mai kyau baya son ta, ta nemi mummuna ko sugar daddy.
Ki je ki ɗaura shi a status, mutane da yawa su ce sun yi soyayya da shi. Me yafi wannan yarfi?
Casting.
Ga wani sirri, kar ka yadda macen da zaka aura a unguwansa ka ji mazan unguwansa da samarin unguwansa suna yabanta. Muddin ka je neman auren yarinya, ka fara tambayan samarin unguwansu. Idan ka ji ana ce maka a tana da kirki, wallahi kar ka yadda ka aure ta, ai mutumiyar arziki ce, in maza ka fece. In kuna son ku san me dalili, ku biyo ni zan gaya muku sirrin. Kar ku bari mata su ji. Ku shiru.
To ni dai na san zaman gidan nan dai ba iya 'yan mata ne suka gaji da zama a gidan iyayensu ba, samari ma sun gaji, an gaji da ganin ka a gidanku. To muddin ba za ka zo ka cire kunya ka ce kana son budurwa ba, wallahi ban ga dalilin da budurwa ta tana son ka ba. Ni dama tsoho nake.
Hello, amarya.
Hello, angona.
Yawwa amarya, amarya, yau ina so ki haɗa mun fruit salad.
Wallahi gas ya ƙare.
Wallahi akwai matsala.
To, assalamu alaikum, yau kuma da wata sabuwa na zo. Ƙawana ne, in gaya muku kawai ta za ta yi aure satin nan. Next week za a yi auren. Kawai ina kwance jiya sai ta tura min pre-wedding pictures nasu da ita da angonta. Kun san wani abu? Kun ga angon? Kun gan shi kuwa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, kun gan shi? Bari in ba ku bayani. Wani haɗaɗɗe ne, kyakkyawa, ya fi ta kyau. Ita dai da tana mace, ita amaryan ya fi ta kyau. Da na kalla sai na kira ta nake cewa, "Ƙawana, wannan ne angon?" Ta ce eh. Na ce tab, amma kin yi kuskure. Ta ce kuskuren me? Na ce kin auri kyau amma za ki ci bone. Za ki ci bone. Wallahi 'yan mata ku farka. Ku daina ganin samari 'yan ɗos kuna son su kuna auren su. Wallahi ku da kwanciyar hankali kun yi hannun riga. In kina son ki kwanta hankalinki ya kwanta, ki samu kwanciyar hankali, rayuwarki ki yi ta normal, ki yadda kika ga dama a gidanki. Wallahi ki auri sugar daddy. Ki auri daga wanda ya 50, 45, 55, in ma da hali ya sama, aure shi. Za ki ga jin daɗi, kwanciyar hankali, ba abin da ba za ki yi ba. Amma muddin kika je kika ce za ki aure saurayi, to shiru ma magana ne in magana ta yawa. Wallahi in kika je kika sake kika aure saurayi, ai ki ga rashin mutunci. To ko me kika yi mishi ma ba burge shi zaki ba, yana ganin yan matan ga su nan barkatai a waje. Sannan kuma in kin masa abu, maimakon ya haƙuri ya lallaɓa ki, sai ya
Duk katuwan mace ba ta da fada, kuma tana da haƙuri, kuma kina da kwarjini, kishiya ba za ta miki raini ba. In ta miki, ki zauna a kanta.
Albishirinku jama'a, wannan azumin insha Allahu zan haɗa kayan shan ruwa, kuma ina gayyatan kowa da kowa daga cikinku. Za ku zo ne in ajiye muku adres ɗin gidanmu ko kuma ba za ku zo ba?
Me yasa matan ƙauye ba sa kwante kamar matan birni? Kun gane me nake nufi ai? Matan ƙauye Ba sa kwante kamar matan da suke birni. Matan.